Na ga kin da ranki a ɓace.
Umma, na je fa bata na.
Ban gane ba. To kuma dan bata nan sai ki da ranki a ɓace, ba kya zama ki jiranta.
Umma, wallahi ni ba shi ya ɓata min rai ba. Kin ga wani katon gardi na gani wai kukunta a falon nan ya dinga ci min mutunci.
Kuku. Ki dalaca. Mai gadin ne kuku?
Umma, ba fa mai gadi ba ne, mai gadi mun gaisa da shi lafiya kalau, amma kukun nan ina shiga falo ya dinga ci min mutunci da zagi har da duka, wallahi Umma ya mun.
Kuku?
Wallahi shi kuku.
Wato kina nufin kenan ita ya ɗaukan mata ɗan aiki kenan wanda zai dafa mata abinci?
Wallahi ƙatoton gardi da shi Umma, yana zaune a falo ya babbaje kaman falon uban shi.
Lallai, biri ya kama da mutum. Mu nan ya ban mu aiki na gida ne ce, shara, wanke-wanke, girki, ita ya ɗauki kuku ya ajiye mata. To ba matsala.
Umma, sai kin ma je kin gan shi a falon nan kamar gidan uban shi fa.
A'a, ai magana ta ƙare, yanzu ina gama aikin cikin gidan nan zan wanka in shirya in je in gane wa idona.
Umma, sai kin je fa kin gan kaman gidansu. Haka ya maida falon ta ya bararraje yana cin abinci.
Ba komai. Zai bar gidan ba shiri.
Wallahi Umma, ki je ki gane wa kuma idan.
In je in gani ni ma in zai iya min rashin mutuncin.
Wallahi Umma zai iya miki rashin mutunci dan bai da mutunci.
To ai ko da ya bar gidan, ita ma da ta bar gidan, ita ma da ta bar gidan. Lalle Alhaji. Ye?
Hajiya, ya kamata ki dan samu ki dan ci abinci. In tafi in je in ɗauko miki ruwa da lemo ki gyagije. Hajiya, idan kunya kike ji sai in dan shiga daga ciki sai ki dan canja yawo.
Wallahi dole ne sai na canja wannan sabon wasan da aka fito da shi, sai na canja shi.
To ai Hajjaju, matar gidan nan duk abin da kika sani ni mata nake. In ɗora mata abincin safe, in ɗora mata abincin rana, in ɗora mata abinci da daddare. Ni ne ruwan wankanta, ni ne wankinta, ni ne gugarta, duk abin da kika sani. Ai alhajin ne ya ɗauko ni musamman daga Abuja. Ai ni kuku ne na marigayi tsohon gwamna.
Kai ɗin?
Kwarai kuwa. Ai Hajiya, idan aka ci abinci na sai an ƙara. Ni ɗan nan ba, eh, ta tsoki kenan mai kwana a kaifin reza, suna na kenan. In dai zan yi abinci to magana ta ƙare, Hajiya.
Wato ita ma haka kake karrama ta kamar yadda ka karrama ni ko?
Hajjaju, ki kwantar da hankalinki, kulawar da ma nake bata zan baki rabin ta ke ma. Insha Allah. Ai da yake ni kin san ni in dai aka ce magana ce ta mata, ni to ina kan gaba wajen in faranta wa mata rai. Duk abin da
Kai da Allah ni ka ishe ni da surutu. A'a. Ka ƙyale ni in ji da abin da yake damuna mana. Akan me zaka dame ni da surutu?
Hajiya, akwai fruit salad ma na haɗa miki da shawarma. Hajiya, ki zauna mana ki ci abinci.
Kai da Allah ni ka ishe ni da surutu, ka dame ni, ka ji ko? Ka ƙyale ni in ji da abin da yake damuna mana. Eh, ka zo ka ishe ni da surutu.
Hajiya, har na haɗa miki fa fruit salad. Fruit salad. Hajiya, haka zaki bar abincin nan kuma ya zo waye zai ci to? A ku.
Ƙarfin, ƙarfin, ƙarfin hali.
To wani magana da kike wani magana ke daban. Eh? Da can duk ban mai wannan magana ba sai yanzu a yi magana batun wani kuku.
Ba zancen wayo ta magana daban Alhaji. Shi yasa ka ce bari a ware gida saboda gaji da ita daɗi, ni kuma ga jaka ko wacce ta saba bauta aiki, in ta bauta aiki. Dubu fa faɗin gidan nan a ce ba ni da ya aiki. Komai ni zan yi a gidan nan. Ni ban ce ka zaɓan min wai namiji ba, ko mace ce wajibi ne in dai har kana son zaman lafiya sai an neman min nima 'yar aiki.
Yanzu wannan dan Allah dan Annabi ya aka kai kanke hakika san cewa akwai wani kuku.
A zancen duniya ɓuya yake?
To, tsaya.
Ai zancen duniya baya ɓuya.
To bari in warware miki.
Daɗin da kake jiyan mata shi yasa aka yi katantanwa aka shigo har cikin gidan nan aka karanto min abin da yake akwai.
Ai. To bari in warware miki komai. Inda ake ke ɗauki wani abu wani tomo ne. Sam sam aikin banza ne. Shi wannan ɗan aikin da ke gani ke cewa ga fituka zance da sauransu. Ɗan uwansu ne amma kashi ya ɗan juye. Kada ya zauna haka nan a banza. Shi ne ce ya zauna nan ya je a kuku.
Ni ma ƴan uwan na ai akwai su. Suna nan zaune gari banza. A ɗauko su mana su ma su ci arzikin. Da yake ita ce shafaffiya da mai shine ka ɗauko ɗan uwanta mai taɓaɓɓen kai ka kawo don ya ci arziki.
Kai. Kai.
Ni ga na ƴan uwan na ina da ƙannan nima. Suna nan ba su da aikin yi. A kawo su mana su min aikin su ma su samu kuɗin.
A'a, tun da kin ce haka, shi wannan ɗin za a kawo maki.
Eh.
Ya kwana 7 a can, ya kwana 7 a nan.
Shi wa ɗin? A ni ba zan haɗa kuku da wata ba. Ba zan taɓa aiki haɗa kuku da wata ba.
Oho, oho.
Ta wata kaina za a kawo min.
To bari ga to bari ga miki shi kansa wannan ɗin da ke gani ya yi kamar mutum 10 ne, din ya dame ni da fitina a gidana.
Ehe. Wannan ruwanku ku ta shafa.
Ya lalata.
Har lokaci yayi da zan ga miki ki taimaka min ki ce da ni ina ruwan.
Ku ta shafa. In taimake ka da me? Ai Alhaji wallahi tallahi tun kwanakin baka manta ba na ce ka ji tsoron Allah.
Har lokaci yayi haka.
Ba yin auren ba ne matsala. Adalci shine matsala. To ko take taken ka babu adalci a tare da kai Alhaji.
Ba haka ba ne.
Ba ka da ta adalci wallahi.
Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ke baki
Har wata ta isa ka kawo mata 'yar aiki, ni da nake tare da kai shekara da shekaru baka kawo min 'yar aiki ba, sai wannan 'yar tsakuwar ci kuri ci cikon banci ita za ka ɗauko ka kawo wai aiki?
lalle kuwa, lalle kuwa tsakuwa, lalle tsakuwa ce. Ci shirbi ci cikon benci ita ce.
Eh, eh.
Wallahi ke kin fi ke bari ga maki hannunki ma haka guda ɗaya ya fita.
Ai haka ka gani ka je ka auro ta.
Kafanki guda ɗaya ya fita.
Eh.
Guda nawa ne ita?
To abin da nake so in kana son zaman lafiya Alhaji.
Yawa, yawa.
Magana ce ƙwaya ɗaya.
To.
A je a nemo min 'yar aiki.
To bari za mu zauna ni da ki in gaya miki komai da komai.
Kawai.
Dan Allah kwanta da hankali. Dan Allah. Kina daga murya ciwon ke dawo.
Ba ni da ciwon komai, sumul nake.
A kina da shi, kina da shi.
Me ya haɗa ni da ciwo?
A
Ai ni ba na saka abu a raina.
to shikenan. Eh, na gode, na gode. Zan zo mu zauna da ke mu yi wani bayani na hankali na tunani.
Ƙarfin.